إلهي إلهي وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي. إلهي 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 وخلاقي.
‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna marhabin da ku, muna marhabin da ku da sake saduwa a cikin wannan shiri naku na Ku Bani Shawara da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tattauna maudu'i mai muhimmanci a rayuwar zamantakewa, wanda muka yi mataken da aljanu da kuma tasirinsu a zamantakewa, inda malam ya yi muna bayanin dalilin da ya sa aljani ko kuma dalilin da ke kawo matsaloli. Wani lokaci mutane suna zaman su ma'aurata, amma kuma sai a ga rikicewar rayuwa da kuma samun matsaloli wanda ba a san inda suke fitowa ba. To shin waɗannan aljannu suna da tasiri akan rayuwar zamantakewa? Shine wanda malam ya muna bayani. Yau in Allah ya yarda za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda mutane suka yi tambayoyi da dama akan yaya ya kamata a ce mutum ya samu tsari daga irin wannan abubuwa, ko kuma wani irin azkar ya kamata a ce mutum ya karanta. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau ɗin za a yi wannan bayani, sannan kuma za a duba ya kamata a ce an yi ta'amuli da irin waɗannan abubuwa idan sun faru. Amma kafin mu ci gaba a cikin wannan shiri, mukan so mu isar da ta'aziyyar gaisuwa zuwa ga iyalan Malam Sani Sinna, wanda ɗaya ne daga cikin manyan masu kallon Africa TV 3. Duk wanda yake kallon shirin Fatawa ya san da wannan bawan Allah, har ya zame muna kamar wani wakili a Saudiya, wanda Allah ya masa cikawa a kwana 3 da suka wuce a can ƙasar Saudiya inda yake zama a can. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kansa, ya sanya aljanna ce makomarsa, sannan kuma iyalansa muna fatan za su ƙara haƙuri akan wannan shiri, akan wannan rashi da suka yi. To yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wannan shiri yana zo mu kai tsaye ne, sannan kuma muna ba da haƙuri akan jinkirin da aka yi saboda abubuwan da suka shafi na rayuwa yau da kullum. Sai ku biyo mu ku ji bayani a wajen malam. Malam, muna sake marhaban da kai.
Barka da alhamdulillah.
Malam, ina ganin akwai abubuwa da dama da suke tare da mu. Kusan wancan sati mun samu mun tattauna abubuwa masu muhimmanci. Asalin ma shiga aljanin a jikin mutum, sannan kuma shin aljanna akwai masu cutarwa, akwai na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, kuma irin tasirin da suke a zamantakewa.
Ƙwarai da gaske.
Ka kawo mana misalai da dama.
Gaskiya ne.
Idan masu kallo ba su manta ba, da yawa sun yi tambaya akan wani askari ya kamata a ce an karanta. Amma kafin mu ci gaba, akwai wata tambaya da ta zo mana, ina so in fara da ita wannan tambayan. Wannan tambayan take cewa, shin malam, idan na san yarinyar da zan aura tana da shafan aljani, shin zan aure ta ko kuma
Ko ba zai aure ta ba?
zan bar ko ba zan aure ta ba?
Gaskiya ne. To, bismillah Rahman rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Bayan haka, assalamu alaikum. A magana cewa idan mutum ya san yarinya tana da aljanu zai aure ta ko ba zai aure ta ba, ai ba inda musulunci ya hana ka auri wacce Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe ta da shafa irin na aljanu. Wannan aljanin taɓa jikinta yake yi ko kuma a jikinta yake? Domin kasancewar aljani ya shiga jikin ita ya mace, wannan bai haramta ga namiji ya aure ta ba. Illa dai na da kyau ƙwarai da gaske kafin ya kai ga aurenta ya ɗauki mataki na nuna mata waɗansu addu'o'i ko na yi mata karatuttuka ko waɗansu magunguna wanda shari'a ta yadda da su, domin wanda Allah ya taimake ta ta rabu da wannan shaiɗanin kafin auren. Amma ko da suna jikinta ya halatta aure ta. In so daga baya sai ka ɗauki matakin da zaka dinga yi mata kamar da za mu yi bayani, domin Allah ya raba ta da waɗannan shaiɗanu ɗin.
To in yana ganin cewa auren nata irin wannan abubuwan da suke faruwa zai kawo masa matsaloli a rayuwansa, hatta ma mumkin ya zamanto akwai matsaloli tare da 'yan uwansa da sauransu.
A idan ai wannan zato ne, babu tabbas.
Na'am.
Ba mamaki idan aka ɗauki mataki akan aljanun kafin auren kaga Allah ya yaye mata.
Na'am.
Ba mamaki kuma daga baya idan an aure ta ɗin In aka ɗauki matakin addu'o'in, kaga shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mata.
Na'am.
Sai dai idan yana ganin shi bai iya ba, kuma ba shi da yanayin yadda zai wajen ya ga ya taimaka mata, wala Allah bisa yanayin yana jin tsoro saboda tashin hankali dan ya bari wannan, ba wai ya bari akan haramun ba ne.
Kuma takan yi ba zai iya jure ma irin wannan abubuwa ba, zai iya rabuwa da ita bayan an yi aure.
Yawwa, yawwa, to kaga wannan zai iya bari saboda yana tunanin zai iya cutuwa, amma ba wai dan haramcin aurenta din ba ne.
Na'am.
Kwarai da gaske insha Allah.
To malam, yau bari mu shiga cikin abin da za mu tattauna. Ya kamata a ce an yi ta'amuli da irin wanda Allah zai jarrabe su da irin wannan abubuwa na aljani ya shiga ko cikin ita matar ko kuma a cikin miji, wadda zai ringa gurɓata musu rayuwar aure.
To na farko shi aljani kusan ɗaukan mataki a kansa gida biyu ne. Na farko, ko dai ya zama bai shiga jikin ba, ana jin tsoro kar ya shiga, ko kuma bai ya shafa mutum amma ana jin tsoro kai ya shafe shi ya cutar da shi, ko kuma ya zama ya riga ya shiga jikin nashi, wala Allah ma har yana cutar da shi din.
Na'am. Na'am.
To ko ne akwai matakin da ya kamata a ɗauka. Idan aljani ya zama bai riga ya kai ga shiga jikin mutum ba, ko kuma ana jin tsoro kar ya zo yana taɓa mutum ko yana shafarsa, to malamai sun yi bayanai wajen matakai guda uku wanda ya kamata a ɗauka.
Na'am.
Biyu ga maza sai kuma uku ga mata.
Na'am.
Na farko, yana da kyau kamar yadda ake cewa rigakafi ya fi magani.
Ya fi magani.
Yana da kyau ga kowane musulmi ko kuma kowane mutum ya ɗauki mataki na karan kansa daga waɗannan shaidanu ko aljanu ɗin. Matakin da ake ɗauka na kare kai daga shaidanu ko aljani, mataki na farko shine aikata duk abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki wajabta wa mutum, da barin duk abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki haramta wa mutum. Yin abin da Allah ya wajabta maka da barin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a gare ka, wannan shine mataki na farko daga kare kai daga shaidanu ko aljanu. In na ce yin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta, shine musamman abin da ya shafi tauhidi. Ya zama a matsayinka na musulmi ka yarda da Allah, Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne. Kana kaɗaita Allah a cikin ibadojinka, kana kaɗaita Allah a cikin bautarka, kana kaɗaita Allah a cikin roƙonka, kana kaɗaita Allah a cikin sunayen Allah da sifofin Allah subhanahu wataala. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ga wanda yake nema ya kare kansa daga shaidanu. Sannan da kuma ƙoƙarin yin abin da Allah wajabta maka na salloli biyar akan lokaci. Kowace sallah ka tabbatar ka yi ta akan lokacinta. Inda dama ma a matsayinka na namiji ya zama kana yin wannan sallah a cikin jam'i. Babu laifi ka ƙara da nafilfili na dare da makamancin wannan. To wannan ma wani mataki ne wanda Allah Maɗaukakin sarki zai iya kare mutum daga waɗannan shaidanu ko aljanu. Da duk abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta maka, irin su azumi, irin su zakka, kiyaye waɗannan abubuwan, to mataki ne da yake sa mutum ya kare kansa daga shaidanu ko aljanu. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine yawan karatun Alƙur'ani. Yawan karatun Alƙur'ani na da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin shi Alƙur'ani karo ne. Alƙur'ani yawan karanta shi da yawan maimaita shi na zama karo daga kowane shaidani, kamar yadda za mu ji nan gaba idan mun zo waɗansu azkar da waɗansu addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan su.
Na'am.
Shi yasa yawan karatun Alƙur'ani yana zama wani mataki ne da mutum zai iya kare kansa daga shiga aljani a jikinsa ko kuma shiga aljani a jikin wani nashi da sauransu.
Na'am.
Sannan musamman ga su ƙananan yara, su kuma da wal'alla ba za su iya ba ko ba sa iya ko ba su da abin nan, su kuma a dinga yawan yi musu addu'o'i, musamman a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi wa Al-Hasan wal Hussein, ana karanta musu a kunnuwansu idan sun kwanta, ko a karanta a tofa a hannu a shafa musu a jikinsu gaba ɗaya. To wannan ba na zama wani ɗaukan matakin ne na aljani kaga ya nisance su. Sannan kuma da ƙoƙarin yawan addu'o'i idan an tare a sabon gida. Ma'ana idan a sabon gida ka gina ka tare wannan sabon gidan, to inda hali ka karanta suratul baqara gaba ɗayanta. Dan gidan da ake karanta suratul baqara shedan baya zama a wannan gidan. Sannan ka karanta bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da ya sauka a wannan masauki ya karanta wannan, ba abin da zai cutar da shi har ya tashi daga wannan gurin. To ne
Musamman ma malam, a nan da kai maganan gida, wasu mumkin za su yi aure sai su nemi hayan wani gida haka.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Takan yi gidan ana zama a cikin shi, kuma takan yi ma ba a zama a cikinsa.
Ba zama, gaskiya ne, ya zama kufai kenan.
To wani lokaci ma in an fi samun matsaloli cikin irin wannan gidaje saboda aljanu za su rinƙa kawo su dinga zama a cikinsa.
Za su zama, gaskiya ne, gaskiya ne.
To kuna shiga a ciki ba tare da an yi wasu azkar da sauransu ko kuma karanta suratul baqara ko dai alkur'ani gaba ɗaya ta yadda za a kore su.
Gaskiya ne, za a iya samu wannan matsalolin, gaskiya ne.
Kaga wannan yakan sa
To irin wannan gidajen kaga za sai a karanta suratul baqara gaba ɗayanta, kuma a karanta waɗancan azkarin wanda na yi bayani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya karanta in ya sauka a sabon guri, a wani guri, in ya karanta wannan, to da izinin Allah har ya bi gurin ba abin da zai same shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Malamai sun nuna babu laifi za a iya yin kiran sallah misali a gidan ko a gurin, saboda shi dan duk lokacin da ya je kiran sallah yakan gudu ya ba da baya, baya son kiran sallah. To waɗannan su ne matakan da ake ɗauka kafin aljani ya kai ga shiga jikin mutum. Da kuma an zo za a kwanta a karanta ayatul kursi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya karanta ta ta ishe shi, ko kuma irin ƙarshen suratul baqara, waɗannan ayoyi guda biyu tun daga amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun har zuwa ƙarshen sura, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya karanta su idan zai kwanta waɗannan sun ishe shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga waɗannan su ne matakin da mutum ya kamata ya ɗauka na karan kansa daga kowane shaidani ko aljani kafin ya kai ga shiga jikin mutum. Da izinin Allah idan mutum yana yin waɗannan abubuwan, insha Allah ta'ala babu abin da zai same shi.
Na'am.
Abu na farko kenan.
To, ji abu na gaban malam.
Abu na uku ga mata shine lallai mata su dinga ƙoƙarin sanya hijabi na shari'a.
Eh. Mm.
Wani daga cikin abin da yake kare su daga shaidanu. Duk lokacin da zaki fita waje a matsayin ki na ƴa mace, ki sanya hijabi wanda ya dace da shari'a, ki rufe jikinki gaba ɗaya, kar ki bar gashin ki a waje, domin shaidanu suna son gashin mace. Duk lokacin da mace take barin gashin ta a waje, to ba wuya za ga shaidan ya kuri ya shiga jikinta. Ta rufe gashinta, ta rufe jikinta gaba ɗaya, wannan zai sa shaidanu su nisance su kaurace musu. To wannan shine abubuwa guda uku wanda in dai aka ɗauki waɗannan matakan, da izinin Allah, Allah zai kare mutane daga dukkan waɗannan shaidanu ko aljanu.
To a nan malam wata za ta iya tambayar ka ta ce hatta ma idan tana cikin gidanta ya kamata ta rufe gashin kanta ko kuma sai ta sa babbar riga?
A to shi kuma gida, ai kuma shi gida an ce duk wanda ya shiga ya karanta suratul baqara a ciki, shaidan baya zama a cikin gidan.
Na'am.
Ko kuma a karanta bismillahi alladhi la yadur, shaidan baya zama a gidan. Ko kuma in za a shiga gidan ai bismillah, shaidan zai bar gurin. In za a ci abinci ai bismillah, in za a rufe gida ai bismillah.
Na'am.
Kaga duk waɗannan azkar din ana yi, maganar shaidan ma zauna a gida ba ta taso ba. Shi yasa a gida dan ta kanta abu ɗaya wannan ba wani abu, tunda ai hijabi ne shi kansa gidan, sannan kuma shaidanin ba sa zama a gidan sakamakon addu'o'in da take din.
Na'am.
Shi yasa sai dai in za ta fito da rufe jikinta gaba ɗaya.
Na'am.
To waɗannan kafin aljanun su kai ga shiga jikin shi mutum kenan.
Malam.
To idan Allah Maɗaukakin sarki kuma ya jarrabi mutum, shaidanin suka riga suka shiga jikin mutum, to akwai shi ma matakan da ya kamata a yi.
Mm.
To su shaidanu ko aljanu su shiga jikin mutum suna shiga ta ɓangare biyu, ko da ya zama ta ɓangaren mai yiwa ko na iyaye ne suka dawo kan shi, ko kuma a wani guri ne a bola ce, ko wani gida ne kufai, ko wani zubar da shara ne ya je zubar da shara bai sani ba ya zuba a kansu.
Wannan malam na iyaye da kana nufin irin wanda suke ce ma na gadon nan?
Eh, ana samun waɗansu za ga iyayen suna da irin shaidanin na haka, kaga su ma la'alla sun gaji waɗannan shaidanin, ana samun irin wannan.
Mm. Na'am.
To irin wannan wala Allah ko wata bola ko wani kufai haka ya je ya zubar da ruwa bai sani ba akwai shaidanu a gurin, ko ya je ya taka bai sani ba akwai aljanu, sai su shiga jikinsa. To wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu ko kuma ta hanyar sihiri, ma'ana sihiri aka yi masa aka haɗa shi da aljanu. To ko waɗanne hanyoyin nan guda biyu akwai hanyoyin da ake bi wajen ƙoƙarin fitar da su ko kawar da su. Hanya ta farko,
To nan ina fatan masu kallon mu da sauran wanda suka aiko mana suka kira suka yi tambaya satin da wuce sai a mai da hankali saboda mun shigo a cikin wannan maudu'in na ya kamata a ce ko me ya kamata a ce mutum ya yi saboda ya samu tsira daga waɗannan miyagun aljani. Na'am malam, bismillah.
hanya ta farko idan ya riga ya shiga jikin mutum, hanya idan ta hanyar ko taka shi ne ya yi, ko a wani guri ne a bola ko a wani kufai kowa ya shiga jikin mutum, to hanya ta farko da ake shi ne abu ta hanyar ruƙuya wadda shari'a ta yadda da ita.
Na'am. Mm. To malam, kafin ka yi mana wannan bayani mun ɗan makara an ce mana mu je mu ɗan huta mu dawo.
To insha Allah ta'ala ya samu dace.
To yawa masu kallon mu da sauraron mu muna ba ku haƙuri, za mu je hutun rabin lokaci sai mun dawo, kar ku yi nisa.
إلهي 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 وخلاقي.
To, ‘yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin su yanzu muna cikin shirin Ku Bani Shawara da muke tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. A yau wannan shiri yana tattauna mana ne aljanu da kuma tasirinsu a zamantakewa. Malam, barka da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci.
Barka da alhamdulillah.
Malam, kafin mu je hutun rabin lokaci kana bayanin, ka yi bayanin shi ya kamata a ce mutum ya yi saboda ya kare kansa daga shiga wannan.
Ita shiga aljanu.
To idan bayan sun shiga fa?
To mataki na farko ana fitar da su ta hanyar ruqya.
Na'am.
Abinda ake nufi da ruqya da Hausa a taƙaice shine tawaida. Tawaida ko dai ya zama a karanta abu mutum ya ji, ko kuma ya zama a karanta a tofa masa, ko kuma a karanta iskar baki ta dinga shiga inda ake so a karanta din. Wannan shine ruqya a shari'ance kenan.
Na'am.
To ita ana yin ta ne da ayoyin Alkur'ani, kamar yadda cewa ruqya halacce, kuma duk malamai sun yi ijma'i akan halaccinta. Amma malamai sun yi ijma'i akan halaccinta da abubuwa guda uku. Suka ce na farko ya zama za a yi ta ne da zancen Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Ma'ana abin da za a karanta aya Alkur'ani ce ko da sunayen Allah da sifofin Allah subhanahu wataala. Na biyu kuma ya zama duk abin da za a karanta da larabci za a yi, ba za a dinga karanta abu da Hausa ko da Yarabanci ko da Inyamuranci ko da Fulatanci ba, ya zama da larabci za a yi. Na uku, shi mai wannan ruƙuya din, ma'ana wanda yake karanto waɗannan ƙur'anin ko addu'o'i ko azkar din, ya ƙudurta cewa Allah ne mai yi, ma'ana ba shi ba ne mai yi.
Wanda yake karanta.
Ita ruƙuya sababi ce, amma ba da lafiya da fitar da aljini wannan abu ne daga Allah subhanahu wataala. Sannan so da yawa inda ake kuskure, in an zo wani lokacin ka zo kana karantawa mara lafiya addu'o'i, sai ka ji yan uwan suna cewa ai aljanin bai zo ba, sai a ɗauka wai zuwan aljani yana da alaka da fita aljani.
Da shi, na'am.
To ba haka ba ne. Ko kuma ka zana cewa yayi magana, aljanin yayi magana, ai bai ma yi magana ba. To ba lalle ba ne sai aljani yayi magana zai iya barin jikin mutum. Abin da ake so kawai dai ka yi addu'a din, ba sharadi ba ne sai yayi magana zai bar jikin mutum.
Takan yi ma bai yi maganan kawai ya fita, ko kuma yana nan ɗin ma ya ƙi magana.
Eh, a sosai kuwa ya fita ya rubuta sosai kuwa sosai. Hadisin da makaranta a baya satin da ya wuce, amma Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabi, ya ce da shaidanin fita ya kai abokin gaba ga Allah, abokin gabar Allah. Kaga bai fito yayi wata magana ba, kuma nan take ya fita din ba tare da wani abin nan ba.
Ƙwarai.
To sannan ya sani ita ruƙuyan nan ikon Allah ne, kuma kamar addu'a ce yake, kuma Allah madaukakin sarki shine mai iko akan dukkan wata addu'a da zai. To wannan shine ruƙuya din. Abin da ake karantawa abu na farko shine ayoyin Alƙur'ani. Su ake so a dinga karantawa shi wanda aljani ya shiga jikinsa yana ji, ko ya zama a karanta masa a kunnensa, ko kuma ya je inda sautin yake fitowa yana jin wannan karatu din, ko kuma ya zama a karanta a tofa masa, ko kuma ya zama a karanta ma a ruwa a bashi sha waɗannan ayoyin Alƙur'ani din.
Na'am.
Domin shi Alƙur'ani waraka ne. Allah madaukakin sarki na cewa qul huwal ladina amanu hudan wa shifa.
Shifa. Na'am.
Shi Alƙur'ani shiriya ne ga masu imani kuma waraka ne. Warakan nan waraka ta zahiri da kuma waraka ta ɓoye, waraka ta zuciya da kuma waraka ta rashin lafiya. Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un linnas. An saukar da Alqur'ani ya zama waraka ne ga ainihin wato su mutane. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifa.
Lima fi sudur.
Kaga duk wannan ya nuna kenan Alqur'ani waraka ne. Shi yasa Alqur'ani ake so a dinga yawan karantawa mamaci din, musamman suratul Baqara, musamman ayatul Kursi, musamman irin ƙarshen suratul Baqara din. Saboda ita Baqara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shaidan baya zama gidan da ake karanta ta.
Karanta ta.
Ita kuma ayatul Kursi shaidan shi ma baya kusantar inda aka karanta ta. Amana rasulu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya karanta in zai kwanta sun ishe shi. Kaga a dinga yawan karanta masa suratul Baqara da ma duk waɗansu surori na Alqur'ani babu laifi za a iya karanta masa, yana ji yana sauraro.
Na'am.
Musamman malamai suka ce ayoyin da suke da alaka da kalmomin shifa shifa su ma ana so a dinga yawan karanta masa su. To wannan in yana ji da izinin Allah za ga aljanin ya tafi ya bashi insha Allah. Ba sharaɗi ba ne sai aljani yayi magana.
Na'am.
Ba mamaki aljani yayi magana, ba mamaki aljani ba zai yi magana ba.
Ba zai magana ba.
In dai ana yawan karanta masa ko yana yawan jin Qur'anin, to wallahi sai ga cikin hikimar Allah, Allah ya bashi lafiya, ya raba shi da wannan shaidani din ko aljani sakamakon karantawa da yake yawan yi.
To a nan malam, kamar da ka yi bayani, wani lokaci idan a farko dai kamar da ka ce yana buƙatar mutum ya ƙudurta a zuciyarsa ce Allah shi ne mai ba da lafiya.
Me yi gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani lokaci mutum zai zo ya yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sai ga ya fara cire tsammani cewa abun nan yana shakka ma shin yana magani ko baya magani, me za ka ce haka?
Gaskiya gaskiya gaskiya. To wannan kuma kuskure ne. Ko da yake da yawa inda ake samun matsala a yanzu haka shine waɗansu sun mai da kamar ruƙuya ɗin wani abu na sana'a ko na neman kuɗi ko wani abu.
Na sana'a.
Shi yasa mutum yana da ilimin abun ba shi da ilimin abun, ya iya karatun Alkur'ani bai iya karatun Alkur'ani ba, saboda ya samu duniya sai ga ya buɗe irin waɗannan guraren. To kuma wannan kuskure ne, domin daga cikin sharaɗan ya kamata ya zama wanda zai yi ɗin ma tukun shi kansa yana da kyakkyawar alaka da Allah subhanahu wataala, mutumin kirki ne, mutum ne mai addini, saboda addu'a ce.
Na'am.
Addu'a kuma ana buƙatar ya zama mutumin kirki ne zai wannan addu'a din. Kaga abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, waɗanda ake waɗin yana da kyau a fahimtar da su tun kafin a fara shi mara lafiya, su fahimci cewa wannan fa addu'a ce zan yi, kuma addu'ar nan abu ne daga Allah. Ba maki Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan addu'a ya bashi lafiya, ba maki a samu jinkiri, amma dai ala ayyata halai addu'ar nan ba za ta zama haka ba.
Dole ita addu'a ko dai Allah maɗaukakin sarki ya biya maka buƙata abin da kake so, ko kuma Allah ya jirkinta maka wannan abu ya zama alkhairi a rayuwarka, ko kuma Allah ya bar maka sai dan tashin alkiyama ya baka abin.
Na'am.
Idan Allah ya kaddara wannan shaidanin shine ajalin wannan mutumin, wannan addu'ar ba za a ce ba ta yi ba, ta yi, domin Allah zai ba ku lada akan wannan abin. Shi ma kuma ba a san abin da Allah zai kankare masa ran tashin alkiyama. Shi yasa ita kuma addu'a ana son naci, musamman abin da ya shafi aljani. Kar wai dan ka kawo an yi karatu so ɗaya, an yi so biyu, an yi so uku, ka ce kai a haƙura, ni an yi an yi, amma ni aljanna ya ƙi fita. Ba haka ba ne. Ana so a naci, ai tai ai tai ai tai. Idan ana ta maimaitawa, shi kansa shaidanin zai ji babu daɗi har ya rabu da shi.
Saboda shi ma karan kansa aljanin zai ringa naci, ya ga cewa har ma ɗaya maka tsammanin cewa za ka samu lafiya, shi ma saboda ya samu wurin zama.
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa.
Amma idan ka nace, ya nace, shi ma dole zai gaji kuma zai shi wahala sosai.
Dole ne sosai, kuma zai fahimci cewa da gaske kake yi, kuma dan Allah kake yi. To sai ga cewa ba zai iya daurewa ya tsaya inda ake yawan karatun Alkur'ani ba, sai ga dandanan ya riga ya tafi.
Na'am.
Domin shaidanun kala kala ne, wani yana da taurin kai, sai an dage an yi karatu sosai. Kuma abin akwai tasiri ga shi mai karatun, ya zama shi ma yana ne dan Allah, mutum ne mai jin tsoron Allah, mutum ne mai aƙida, wanda sakamakon imanin shi da Allah da aƙida shi da alaƙa shi da Allah, shaidanin yana jin tsoron sa.
Malam, musamman ma da kace taurin kai nan, masu taurin kai musamman ma waɗanda aka turo su ta ɓangaren sihiri wanda za ka yi bayani a kansu, kusan ma ina ganin sun fi sauran masu shiga haka kawai taurin kai.
Sihiri wanda za mu zo kansu insha Allah. Gaskiya. To ai dama tun da har an turo su ta hanyar sihiri, ai dama kafirai ne ai. Tunda su ba za su yadda a turo su ba sai sun sa an yi musu bauta. To kaga dole za ka sami suna da kangarewa, suna da naci, suna da rashin jin abin da ake musu din da tsayawa.
Na'am.
To amma idan aka samu mutum mai tsoron Allah, mai imani, wanda ya iya karatun Alkur'ani kuma yana yi dan Allah, kuma ya naci da wannan karatun, da izinin Allah za ga Allah maɗaukakin sarki ya raba wannan wanda ake masa karatu da wannan shaidanin ƙwarai da gaske.
Na'am. To malam, bari mu duba abu na gaba saboda lokacin namu.
Gaskiya. To wannan dai a taƙaice shine.
Bismillah malam.
To sai kuma zaga aljanna da yake shiga jikin mutum shi kuma ta hanyar abin da ya shafi sihiri.
Na'am.
Shi sihiri shi ma akwai matakin da ake ɗauka na karan kai daga gare shi kafin ya afku. Kusan matakan su ne waɗancan matakan: yawan karatun Alkur'ani, yin abin da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta wa mutum, barin abin da Allah maɗaukakin sarki ya haramta, yawan azkar, yawan addu'o'i. To nan zai sa ga Allah ya tsara mutum daga wannan nau'in sihirin. Idan kuma Allah ya kaddara ya jaro mutum da irin wannan sihirin ya aka riga aka yi masa, musamman idan akwai shaidanu din, to akwai matakan da ake ɗauka domin ƙoƙarin nisanta daga waɗannan abubuwa ɗin. A matakin da ake ɗauka shine in an san wanda ya sihirin, kuma an san da abin da aka yi sihirin, an san inda aka rufe sihirin ko aka je aka binne, to a je a tone a ɓata shi. Wannan shine mataki na farko kenan. Wala Allah ne daga cikin irin shaidanu ko masu sihiri suka yi daga baya suka ji tsoron Allah, suka ce gaskiya su ne suka haɗa kaza, ga inda suka binne, inda to sai a je sai a tono shi, sai a ƙone shi, sai a lalata shi.
Suka faɗi kuma inda yake.
Wannan mataki na farko kenan wanda ya kamata a yi. Mataki na biyu, in ba a san inda yake ba, ma'ana ba a san inda aka binne shi ba, amma an yi masa sihiri, to shi ma sai a yi masa ruƙuya. A ruƙuya ta sihiri ta sha bamban da ruƙuya ta shiga aljini ba tare da sihiri ba. Ita ana ɗaukan mataki na farko, ana so a samu ganyen magarya guda bakwai ɗanye kore, sai a dandaka shi, sai ainihin wato zuba shi, sai a samu ruwa, sai a zuba wannan ganyen magarya a cikin wannan ruwa ɗin, sai a zo a dinga karanta waɗansu ayoyi daga cikin Alƙur'ani a cikin wannan ruwan.
Akwai gwargwadon ruwan da ake zuba ko kuwa za a iya sa, za a iya na sha, za a iya na wanka?
A babu wani gwargwado kawai, babu gwargwadon yadda mutum zai, idan mutum ya gwargwadon yadda mutum zai sha ya wanka da shi.
Eh. Na'am.
In aka danda ganyen magarya a cikin ruwan da zaka iya sha kuma kai wanka da shi, shine kawai abin da zaka yi abin nan kenan.
Na'am.
To aka zuba, aka dandaka ganyen magaryar, aka zuba a ciki, aka juya, to sai a karanta waɗansu daga cikin ayoyin Alƙur'ani, misali kamar wattaba ma tatal shayatin ala mulki Sulaiman zuwa ƙarshe, kamar irin su Ayatul Kursi, kamar irin su wannan kamar wa auhayna ila Musa a cikin suratul A'raf, da dai irin a cikin suratul Taha, wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir.
Na'am. Na'am. Kafin masana.
Waɗannan su ya kamata a karanta. In aka karanta su ko a karanta su a cikin ruwan, to a karanta su a cikin ruwan, sai a ɗauki wannan ruwan sai a bawa wanda aka yi sirrin sai ya sha. In ya sha kuma sai ya wanka da raguwa ɗin.
Na'am.
Babu laifi a ta maimaitawa, a ta maimaitawa har Allah maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Wannan yana da tasiri ƙwarai da gaske, dan da yawa bayan Allah sun jarraba kuma sun samu lafiya.
Sosai.
Shi yasa mu yi ƙoƙari mu fahimci ganyen magarya yana da muhimmanci. In har an samo guda bakwai an dandaka din, an karanta waɗancan ayoyin Alƙur'ani da na bayani, aka bashi ya sha ya wanka, Da izinin Allah za ga Allah maɗaukakin sarki ya raba shi da wannan sihirin. A yi so ɗaya, a yi so biyu, za a iya ta maimaitawa dan Allah maɗaukakin sarki ya bashi lafiya, ya yi masa wannan abin da ya shafi nau'i na sihiri ɗin.
To malam, bancin ayoyin da ka faɗa, akwai wasu addu'o'i da mutum zai iya karantawa?
In akwai addu'o'i da dama ko akwai azkar wanda in an zo wanda irin a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq ko kuma bismillahi arqika da sauransu.
Na'am. To malam, bari na mu karɓi wani akan layi kafin ka ci gaba.
Alo.
Assalamu alaikum.
Maraba.
Na'am, wa ke magana?
Suleiman Yakub ne daga Sudan, Damazin.
To Malam Suleiman, ka ji bayanin da malam yake yi. Kana da tambaya a cikin ƙarin bayani?
Eh, ina da tambaya.
To bismillah.
Kamar yanzu idan mutum an yi masa magani,
Na'am.
wato ko masalan mutum ya yi aure haka, ya auri sabuwa amarya kuma an yi masa magani, idan ya shiga cikin ɗaki zai zame gabansa ba aiki, kuma idan ya fito barra yana yi, ya kamata aiki ne kuma an kai kamar irin tsafi,
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
ya kamata ya je a karya wannan tsayin uku da sai ya biɗi malamin da wannan aikin koko akwai ayoyin Qur'ani musamman wanda ya zama suna karya kowane aiki idan an yi mutum shi na magani.
Na'am. To kwais. Akwai wata tambayar?
Lala.
To mun gode Malam Suleiman. Malam, amma ka ƙarasa bayanin ka sai mu amsa tambayar Malam Suleiman.
Yauwa, bayanin da yana da alaƙa da tambayar shi cewa idan an riga an yi wa mutum sihiri din, shine kamar yadda ya faɗa, ya yi aure sai aka yi mai sihiri.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mumtaz.
In ya je ga iyalin nashi sai gaban shi ya ki motsawa, in ya fito sai motsa, kaga wannan sihiri ne.
Mm. Mm.
Don an san inda aka yi sihirin sai a je a bata shi, in ba a sani ba sai a samu wannan ruwa din, a samu ruwa, a samu ganyen magarya guda 7, a dandaka a zuba a cikin wannan ruwa din, sai a karanta waɗannan ayoyin da ne bayani ɗazu.
Mm. Mm.
Akwai wata a cikin suratul Baqara, wattaba ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman zuwa ƙarshe.
Suleiman.
Akwai a cikin suratul A'raf, wa wahayna ila Musa an alqi asak. Akwai a cikin suratul Yunus, falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr.
Ma ji'tum bihi. Mm.
Akwai a cikin suratul Taha, wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u.
Talqaf ma sana'u.
Akwai suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Akwai suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad.
Na'am.
Akwai mu'awwidhatan, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. To waɗannan aka karanta su a cikin ruwan sai a bashi wanda aka yi wa ɗin ya sha kuma ya yi wanka da ragowa ɗin, wanda da izinin Allah, Allah zai lalata wannan sihirin.
Na'am.
Ya ci gaba da yi, ya ci gaba da yi, koyaushe Allah zai lalata wannan abu. Sannan babu laifi kuma ya je ya zauna a samu wani wanda ya iya karatun Alkur'ani ko ya samu wani kasan na Qur'ani ya dinga yawan ji, musamman waɗannan ayoyin da aka karanta a ruwa, ya zama yana yawan jin waɗannan ayoyin, ko kuma ana yawan karanta masa waɗannan ayoyin a kunnen sa yana ji. To da izinin Allah za ga Allah ya raba shi da wannan sihirin insha Allah ta'ala.
To malam, wani lokaci kan samu wanda Allah ya jarraba daga da samun irin wannan abubuwa, sai ga ba su imani da irin na karatun Alkur'ani ba, sai ga ana ɗaukan yara 'yan mata ana tafiya da su ƙauye haka wajen 'yan bori da sauran saboda a yi musu magani. Wane taliki za ka yi akan wannan malam?
To wallahi wannan wato wani tashin hankali ne ba ƙarami ba.
Mm. Na'am.
Wato ba wai su je a yi musu maganin shine tashin hankalin ba. Sai ka bincika ka ji me ake dan an je gurin maganin.
Mm.
Zai wahala ka ga an kai yarinya irin wa'annan guraren ta yi kwana da kwanaki ta dawo ba a lalata da ita ba.
Safar.
Da wahala, zai wahala, ba na jin zai yi, saboda mun bibiyo wannan abu mun ga tabbas haka ne. Kuma waɗannan waɗanda ake kai su guraren su mafi yawanci bokaye ne. Ba wai malamai ba ne na Allah, malamai na sunna, yawanci bokaye ne, yawanci matsafa ne.
Mm.
Kuma su ma da aljanin suke amfani, da shaidanu suke yi. Kuma za a baka wani abu wanda shaidani ne ya bayar, ko kuma shaidanin a sa shi ya kawo da wancan shaidanin.
Kuma shi zai nema akan a saka ka yi wannan abun ɗin saboda ka yi ka samu lafiya.
Eh mana, shi zai nemi a sa ka yi mana. Mai yiwuwa shaidanin ma shi aka turo shi ga jikin naka.
Mm.
Kuma yanzu an koma gurin wani malamin, shi kuma shaidanin shi za a ce ya fita dan yayi wani kuma ya fita, in ka dawo kuma ya sake dawowa.
Mm.
Shi yasa zai wahala ka ga mutum ya warke warkewa ta har abada ta wannan hanyar. Za ga sai dai ya samu lafiya bayan watanni ya dawo, sai dai ya samu lafiya bayan watanni ya dawo. Idan kuma mace ce abin zai baka mamaki, tunda za ga ana irin lalata da su. Wato akwai wani dan wata kissa karama wadda ta tada hankali, wanda wata bayar Allah ce ni take faɗa min, ni da ita.
Mm.
Tambaya ta min cewa malam ya halatta in ci gaba da yi wa mahaifiyata magana? Ta ce me ya faru? Azumin da ya wuce fa. Bayan mun yi tafsiri me ya faru? Ta ce malam ni aure akan ban taɓa haihuwa ba, ina da kishiya tana da 'ya'ya biyu.
Mm.
Sai mahaifiyata ta nemi da Allah wai zan raka ta garin waɗansu 'yan uwanmu danginmu, wanda ni wannan garin ban san muna da 'yan uwa ba, amma ta zo ta nemi izinin mijina, muka tafi, na zo gida na same ta, ta zo gida ta nemi izinin mahaifinmu suna tare, muka je ƙauyen.
Mm. Mm. Na'am.
Ta ce da muka je wani ƙauye muka shiga rigage haka irin gida can ɗaya can ɗaya.
Sai na ce, "Ah, mama nan lafiya?" Ta ce zo mu je, a gidan malami ne. Ta ce malam da ba zan je ba, kawai sai na shiga. Ina zuwa wani guri sai a wata bukka sai malami ya fito.
Subhanallah.
Malami ya fito da gani ka zan boka ne. Sai ya bani wani zare ya ce riƙe. Ina riƙewa sai jikina ya fara karkarwa. Sai na ce ni gaskiya ba zan iya ba. Ya bani wani ruwa ce in sha, na ce ni ba zan sha ba. Sai ya ce da mahaifiyata, da Allah wannan yarinya take ta fita ta ba mu guri, ta fita ta ba mu guri, ba ta son alheri. Ta ce ni kuma sai na fito. Na fito waje na zauna a wannan ajeji a ƙauyen. Ta ce na samu minti 30 ina jiran mahaifiyata ba ta fito ba. Da na gaji sai na koma cikin bukkar ko inda malami yake, dan neme ta cuta ni zan tafi.
Saboda ta neme ta.
Ta ce ina komawa malam sai na ga wannan bokan akai mahaifiyarta.
Astaghfirullah.
Wallahi sai ta ga wannan bokan yana lalata da mahaifiyarta ra'ayil ayn.
Astaghfirullah.
Wannan ita take faɗa mu.
Kaga a nan malam, take za a neme ta yi wannan abun saboda ai mata abun da take so kenan.
Eh mana saboda mata abin take so ba.
Idan ba a yi da ita yarinyar ba.
Idan in ba da yarinya ba za a ci to ke in kina so yake ta haihu ga abin da tunda yake ta ke ki amince, kuma ta amince.
Astaghfirullah.
Ita wannan yar take ban labari fa wadda ta ga abin mahaifiyarta. Dalilin tambaya kenan, ita za ta ci gaba da kula mahaifiyarta. To shi yasa irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa.
Astaghfirullah.
Haka wata take ban labarin ta daɗe ba ta yi aure ba, sai mahaifiyarta ce mata ai akwai wani malami yana ba da miji.
To malam, bari mu karɓi wani kallayi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, malam, an yi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Wa ke magana?
Zainab ce daga Najeriya.
Masha Allah, malama Zainab, muna marhabin da ke.
To ni ina fama da haka matsalar jinna haka tun da ne aure shekara 1 kenan.
Na'am. To malama Zainab layin ta yanke, ban san malam ko ka ɗan ji abin da ta faɗa ba.
Na ɗan fahimta kamar tana fama da matsalar jinni tunda ta yi aure shekara ɗaya kenan.
Aiwa, na'am.
To matakan da za ta ɗauka dai shine waɗancan matakan da na yi bayani, shine yawan karatun Alƙur'ani da kuma yawan sauraron Alƙur'ani ɗin.
Na'am.
Sannan a gefe guda babu laifi akwai magungunan da shari'a ta yadda a dinga amfani da su, irin su habbatu sauda ɗin nan, irin su man zaitun wajen shafawa da zubawa a cikin abinci a sha da sauransu.
Suna shafawa da sauransu. Na'am.
Wannan yana da tasiri ƙwarai da gaske in ana yawan yi zaga Allah maɗaukin sarki ya kare.
To malam, lokacin mu ana nuna mana ya ƙare, amma akwai wani tambihi da nake so ka yi a gurguje, saboda wani lokaci idan aka samu mutum ya yi aure ya samu wannan matsaloli, musamman ma ta ɓangaren matan, sai ga duk abun da yake samu na hannunsa ko aikin da yake ko kuɗin da yake samu, sai ga suna ta wucewa ba tare da suna tsayawa ba.
Subhanallah. Mm. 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 Mm, mm, mm.
Sai ana zargin ita matar, ai tun da ka aure ta kaza, tun da ka aure, eh, yanda suke faɗa.
Mm. Mm. Eh, farar ƙafa ce da ita.
Malam, wani tambihi za ka yi a gurguje?
Eh, Allah ya kiyaye. To wannan dai shi camfi dai haramun ne.
Na'am.
Ba kyau dai ka camfa wani ka ce saboda kayi wani abu ne ya same ka. Ka ɗauka wata jarrabawa ce Allah Maɗaukakin sarki ya maka. Ka koma ga Allah, ka dawo ga Allah, sai ga Allah tsare maka dukiyarka.
Na'am. Na'am.
Ƙwarai da gaske.
To yawan masu kallon mu da sauraron, mun gode. A nan lokaci ya mana halinsa, amma idan da dama Allah ya sake sada mu, watakila muka ga cewa yana buƙatan sake dawo a cikin wannan maudu'i, za mu sake dawo saboda tattauna shi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kiyaye mu da irin wannan musibu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a gidajenmu, ya sa mu a cikin rayuwa mai sa'ada da iyalanmu. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma kar ku manta, shirin fatawa zai zo muku ƙarfe 8 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 10 agogon Makkatul Mukarrama, inda shirin fatawa zai zo muku nan da bayan awa ɗaya. Daga nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي.